Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, shugabanni ku ji tsoron Allah. Yanzu yanzu Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya wani tsokaci game da abin da ke faruwa a Najeriya da kuma yankunan da ake zub da jinin al'umma da 'yan bindiga suka hana mutane kwanciyar hankali. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau mun tsakuro muku wani takaitaccen jan hankali da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya akan abubuwan da suke faruwa a Arewa game da zub da jinin al'umma da 'yan bindiga ke yi. Suna kama mutane suna zub da jinin rayukan al'umma. Inda idan ba ku manta ba, yau kusan sati guda kenan da 'yan bindiga suka kama yara 25, inda sai a jiya aka samu sako su ba tare da an ba da ko sisi ba, inda aka bayyana cewa ashe an ba da su ne saboda an kuɓutar da wani ɗan bindiga, shi yasa aka ba da su. Inda yanzu Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya ja hankalin masu hannu a ciki daga cikin masu muƙami a cikin gwamnatin nan, waɗanda da haka suke samun kuɗinsu suke tarawa da kuɗin jini. Inda ya ce yanzu idan aka ce an ware naira miliyan 100 za a saka ta a harkar tsaro, sai kuka ware wata miliyan 1 kuka ware ta a gefe. Wannan miliyan 1 fa da ta rage muku masifa ce ta daban daga gare ku daga cikin kowane kuɗi, domin kuwa wannan kuɗin an ware su ne a harkar tsaro domin kiyaye zub da jini. Ga kuma tsokacin nasa da ya yi ga shugabanni masu madafun iko, ku saurara.
Annabi sallallahu alaihi kafin mu shiga karatun tafsirin Alƙur'ani, ina so na ja hankalinmu game da halin da ƙasar mu take ciki. Wannan ƙasa tana cikin barazana. Duk wanda yake da tunani da lura da bibiyan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar, akwai tashin hankali game da labarin Najeriya. Jini ya yi yawa a cikin ƙasar. Zuban jini ya yi yawa a Najeriya. Jini yana zuba da yawa. Mafi girman masifa da za ta afkuma al'umma bayan shirka da Allah shine zuban jini a cikin al'umma. Mafi girman masifa da al'umma za ta gani ta fada wani yanayi shine zuban jini a cikin al'umma. Masu mulki, ku ji tsoron Allah, ku kalli nauyi da Allah ya ɗora a wuyanku. Yana daga cikin mafi girman hakki da Allah ya ɗora a wuyan shugaba ya tsare ma waɗanda yake mulkansu shine jininsu. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasar nan. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasar nan. Jinin nan ba zai tafi a banza. Jinin nan ba zai tafi a banza. Jinin da yake zuba a Najeriya ba zai tafi a banza. Ku ji tsoron Allah, ku kalli abin da yake faruwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fi dima. Abinda Allah zai fara hukunci a kai ranar alkiyama in an tsaye da bayi shine maganan jini. Duk zaluncin da aka yi a duniya, kafin a fara rigimar da ke tsakaninka da makwabtanka, kafin a fara rigimar da ke tsakaninka da iyalinka, kafin a fara duk wata rigima da ta faru a duniya, annabi ya ce Abinda Allah zai fara hukunci a kai, maganan zubar da jini. Maganan zubar da jini. Jinin da ake zubarwa ya yi yawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, inna Allah sa'ilu kulli ra'in an mastar'ahu a hafiza dhalika am dayya. Duk wani shugaba da aka bashi kiwon wata al'umma, Ubangiji zai tambaye shi akan al'ummar ya tsare hakkinta ko bai tsare ba, ko ka tsare hakkin sai amma tambaya akan al'ummar balle baka tsare ba. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasar nan. Nauyi ne da za ku tashi da shi a wuyanku ranar alkiyama. Sannan dukkan jini da yake zuba yana hana ɗan adam albarkar rayuwa. Yana hana ma'abucin zub da jinin ko sakaci akan jinin albarka a rayuwa. Kun yi rantsuwa, kun yi rantsuwa za ku tsare ran mutane. Kun yi rantsuwa za ku tsare ran mutane. Kun yi rantsuwa za ku tsare dukiyar mutane. Kun yi rantsuwa. Yanzu al'umma ba maganan abinci ba ne a gabanta. A Najeriya yanzu ba a maganan abinci. Maganar rai ake yi. Ku ji tsoron Allah. Waɗanda suke amfana da wannan zubar da jini da ake yi matsala ce. Waɗansu wannan wata dama ce da suke da ita na tara dukiya. Kuɗin jini. Idan aka cire naira miliyan 100 aka ce za a sa shi a harkan tsaro, sai kuka saka naira miliyan 99,900 kuka riƙe naira miliyan 1, wannan miliyan 1n masifarta daban ne daga kowane irin kuɗin zalunci. Wannan kuɗin jini ne. Duk wani babba jami'in gwamnati ne, duk wani babba mai iko ne, wani babba ne a cikin jami'an tsaro ya yi amfani da kuɗin da ake cirewa don tsare ran mutane ya ajiye makansa. To yallaɓai, wannan kuɗin ba kuɗin da za ka riƙe mafi masifa kamar wannan kuɗin. Ba wani kuɗi a duk kuɗin zalunci, ba kuɗi mafi muni kamar kuɗin jini. Kuɗin da za a tsare rai da shi, kai kuma ka tsakuri wannan kuɗin. Shi fa kuɗi ko ba na tsaro ba ne, a ce dukiya ce ta al'umma ka sace ta, ita wannan dukiyan matsayinta daban ne. Kar ka yaudaru ka gina masallaci, kar ka yaudaru kana waɗansu ayyuka na addini. Dukiyar sata, dukiyar al'umma ta sata tana hana ribatan shahada balle gina masallaci. Wallahi yallaɓoi, idan shahada ka yi ita ce first class mutuwa. Idan shahada ka yi, wallahi wannan kuɗin zai hana ka moran shahada. In Najeriya ka buga wa kwano ka mai da ita masallaci, wallahi ba za ka mora ba. Wallahi inda wannan kuɗin a hannunka, in ma Najeriya ka buga ma kwano ka mai da Najeriya masallaci, wallahi ba za ka amfani masallacin ba. Ganin hadisin Muslim, lokacin da aka yi yaƙin Khaibara, waɗansu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai suka dinga bin kan gawarwakin da suka mutu a filin yaƙi. Su ce wane ya yi shahada, wane ya yi shahada, wane ya yi shahada.
Wani ya yi shahada, sai suka zo kan gawan wani sai suka ce ya yi shahada. Annabi ya ce kalla inni ra'aituhu fin nari fi burdatin galla. Annabi ya ce na gan shi a wuta sanadiyar wani mayafi da ya sata a dukiyar ganima. Abin yaƙin ya mutu, annabi ya ce yana wuta. Me ya hana shi ya zama shahidi? Annabi ya ce ya saci wani mayafi daga cikin mayafan da aka tara na ganima. Balle ka gina masallaci? Duk wadda wannan ita ce hanyar cin abincinsa, abinci ya munana. Duk wadda ya zama zubar da jinin al'umma a cikin ƙasa, shi kuma ita ce hanyar ya samu wani abu, to hanyar abinci ya ta munana. Ita dukiya, doctor, idan ta haramce, misalinta kamar motar ka ce, ba fetur za a zuba ka yi tafiya ba, sai ka haɗa fetur ɗin da ruwa. Ka haɗa fetur ɗin da ruwa, ka shiga matsala da mota ko baka shiga ba? Wallahi in ka haɗa magangan jikinka, albashinka da kuɗin haram, wallahi ka shiga matsala. Wallahi yadda ka san idan ka zuba wa motanka fetur ka haɗa da ruwa, motar ba za ta yiwu ba. Wallahi idan ka haɗa rayuwarka da haramun ba za ta yi ba. Ba zai yiwu ba. La yastawi al-khabith wa at-tayyib. La yastawi al-khabith wa at-tayyib. Idan kaga kana ɗiban dukiyar mutane a ofis ko ta wani hanya na zalunci, kana hidimar rayuwarka da shi, wallahi in kana so misalin ya fito maka a fili, kamar ka je gidan mai ne ka sha mai yadda kake so, sannan ka je ka samu kuma lita 20 na ruwa ka zuba a tankin, ka san dai ka shiga rigima. Wallahi tallahi haka rayuwarka ka shiga rigima. Balle kuɗin da za a tsare ran mutane da shi, ka sa hannu ka tsakura a ciki. Duk wanda ya yi amfani da wannan dukiya ko dama da aka yi don tsare rayukan mutane ya nemi ya azurta kansa, rayuwarka ba za ta yi albarka ba. Rayuwarka ba za ta yi albarka ba. Za ka fasa gidanka ne, za ka tarwatsa familinka ne. Wannan jini da yake malala zai bi ka, zai bi ka, zai bi ka.
To wannan kenan. Da wannan muke addu'ar Allah ya kawo mana sauƙi cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya da arewacinmu inda abubuwan nan ke damuwa a jihohin nasu. Shin me za ku ce akan haka? Sannan Allah ya toni asirin duk masu hannu a cikin wannan lamarin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.